Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyon dan marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Yusuf Buhari, wanda ya ja hankali a shafukan sada zumunta yayin da ake jimamin rasuwar mahaifinsa. Wani bidiyon dan marigayin tsohon shugaba Muhammadu Buhari da ya kare shafukan sada zumunta ya nuna yayin da ake jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasar ya ja hankalin jama'a shafukan sada zumunta. A bidiyon an ga dan marigayin Muhammadu Buhari tare da rakiyar wasu mutum biyu a ƙofar asibitin da Buharin ya rasu. Suna ƙoƙarin shiga asibitin yayin da wasu ke ƙofar asibitin suna masa gaisuwa. Amma abin da 'yan social media sun ka dinga ce shine, me yasa Yusuf Muhammadu Buhari baya kuka? Ga bidiyon kamar haka. Iyalan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sun shiga cikin tsananin tashin hankali a ranar Lahadi 13 ga watan Yulin 2025. A ranar ne Muhammadu Buhari ya rasu a wani asibiti a London, inda aka ga dukkanin 'ya'yansa da matarsa Aisha Buhari wajen asibitin. Wani bidiyon da Imran Muhammad ya wallafa a shafinsa na S an hango Zara ta fito daga cikin asibitin tana rusa kuka saboda tsananin raɗaɗin mutuwar mahaifinta. Jim kaɗan sai aka ga sauran 'yan uwa sun fito suna samame sun rikide tare da shigar da ita cikin asibiti da mahaifin nata ya rasu. Har ila yau bidiyon ya nuna lokacin da Aisha Buhari ta fito daga cikin asibitin ta shiga wata mota yayin da wasu 'yan uwa ke binta a baya. Channel TV ta rawaito cewa tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja Abdulsalami Abubakar da tsohon gwamnan Imo Rochas Okorocha suna asibitin. Bayan ga yanzu an ce akwai wani tsohon sakataren gwamnatin tarayya da shi ma ya ziyarci asibitin da Muhammadu Buhari ya rasu. Ganin wannan bidiyo ya raunana zukatan 'yan Najeriya wadda suke ci gaba da aike saƙon taziya ga iyalan Buhari tun jiya Lahadi da aka sanar da rasuwar. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.